Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau zan mana bayani ko in ce introduction akan Galxe. So Galxe a taƙaice wani website ne da ake yin campaign kamar yadda muka sani. Kowane project yakan kawo, almost kowane project, kusan kowane project yana kawo talle cikin wannan website ɗin. So a ciki yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi shahara a cikin campaign website. Yana ɗaya daga cikin, akwai, muna da Galxe shine na farko, sannan akwai Zealy na biyu, sannan kuma akwai Interact. Interact kwanan nan shi ma bai wani jima da bai kai sauran jimawa ba. So a taƙaice shi wannan kafin ka fara farming ɗin airdrop, yana da kyau ka samu tools da ake amfani da su, ko in ce da aka fi yawan amfani da su wajen yin airdrop farming. Na farko akwai Web3 browser. Web3 browser muna da su da yawa. Na farko waɗanda ta wacce ta fi shahara, wanda bata jima ba ita ma dai, amma dai ta fi shahara a yanzu, wanda tana da duk wani tools da mutum yake buƙata, ita ce Mises browser. So yana da kyau a ce kana da Mises browser na farko kenan. A ciki kafin ka fara akwai browsers. Kun ga wa'innan? Kun ga Mises browser, sannan ga Kiwi, ga Internet Beta, ga Edge, ga Brave. Wa'innan kana da su, su ɗaya daga cikin kayan aiki kenan da zaka nema. So wani lokacin zaka iya yin browsing kana farming, wannan ba ta yi, dole sai dai kai switch ka koma wannan, ko kuma wannan ba ta yi kai switch ka koma wannan, ko wannan ba ta yi kai switch ka koma wannan, ko wannan ba ta yi kai switch ka koma wannan. An gane? Wani lokacin kuma dole kai amfani da application na wannan browser. An gane? Misalin a ce browser akwai kamar misali a ce MetaMask. To wani lokacin wa'innan browsers ɗin duk ba za su maka aiki ba, sai MetaMask ne kawai za ta, sai application ɗin MetaMask ne kaɗai zai aiki. Wani lokacin kuma kamar irin Cosmos ecosystem, irin su Phantom Wallet, su sorry, Keplr. Keplr ita ce Phantom, ai sorry, Keplr ita ce ɗaya daga cikin wallets da suke under Cosmos ecosystem. Sannan a cikin kuma Solana muna da Solana wallet kamar su Phantom Wallet, kamar su Solflare wallet haka. So waɗannan su ne kusan wallet da muke amfani da su. Kamar yanzu kun ga nan, kun ga wannan ita ce Phantom Wallet, wannan Keplr, an gane? Wani lokacin kuma sai ka yi amfani da, ga kuma Rabby Wallet. Wannan Rabby Wallet ta EVM ce, an gane? So da Rabby Wallet da MetaMask duka abu ɗaya ne. Za ka iya creating ɗin MetaMask wallet, wannan MetaMask, ka kwafo passphrase ɗinka ka kawo su cikin Rabby Wallet. Haka kuma za ka iya creating ɗin wallet ɗin Rabby Wallet, sannan ka je ka importing ɗin seed phrase ɗinka a cikin MetaMask wallet. Sannan ita ma OKX, ita ma an ka buɗe ta tana da nata. Za ku samu cewa akwai Web3 a nan gurin a ciki. Kana buɗewa, in dai kuna yi, za ku ga nan an rubuta exchange, exchange, nan kuma an rubuta Web3. Kana buɗe cikin MetaMask za ka ga wannan tab ɗin a sama a nan gurin za ka gani. To in kana so ka duba exchanger, wajen da za ka yi trading, kai buy, kai sell, ka ga wallet ɗinka, ka zaɓi token da kake so, to nan za ka taɓa, ma'ana exchanger kenan. Shi kuma in kana son wallet, shi kuma wannan Web3 ɗin za ka taɓa, to zai kai ka wallet ɗin OKX. To Binance ma tana da shi da sauransu, ga Bitget ma duk suna da ita. An fahimta? So wannan kenan. Bayan wannan kuma sai kuma social handles da ake buƙata. An fahimta? Na farko kana ba sometimes mostly wanda aka fi amfani da su shine Twitter, Discord da Telegram. Twitter, Discord, wannan an ko amfani da su ko ina an fi amfani da su wa'innan uku. So dole ka kasance kana da su. In baka da su, kai downloading, kai register, kai komai da komai, ka cike profile ɗinka. An fahimta? Sannan kuma abu na gaba shine wani lokacin ana iya ɗaukan TikTok, wani lokacin kuma Facebook, an gane? Wani lokacin Instagram, an gane? So yanzu kuma akwai wani kamar su irin su Printech ko kuma Farcaster ko kuma Phaver, an gane? Wayannan duk social handle ne amma waɗanda suke kan blockchain. So yanzu kafin wayannan dai mutum ya san su ko ɗin nan, wannan da wannan da kuma wannan, an baka da su kai downloading, kai register da email da phone number ka. An fahimta? Abu na gaba shine za mu shiga cikin browser. To akwai abin da ake cewa extension. An gane?